Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Mai girma special advisor, ba da ina ji kusan jiya ne shehin malami a Sheikh Ahmad Muhammad Gumi ya bar Gumi, ya bar ƙasar Zamfara zuwa jihar Sokoto. Ya kai ziyara a yankuna daban-daban inda waɗannan 'yan ta'addan suke, kuma mun gani a hotuna da na tattaunawa da ya yi daban-daban da waɗannan 'yan ta'addan da ma masu ruwa da tsaki, da kuma ziyarar mutuntawa da kai ma gwamnan jihar Zamfara. Mun ma gansu wuri ɗaya a wurin wa'azin mako. Duka dai ana ta magana akan yadda za a ciwo kan matsalar tsaron nan da ya addabi al'ummar jihar Zamfara. Wani irin darasi za a ce wannan ziyarar ta Ahmad Gumi za a ɗauka ko kuma ta kawo ma al'ummar jihar Zamfara ma da gwamnatin jihar Zamfara?
Kamata ya ce a duba shi. So abubuwa ne da yawa waɗanda suke ya ce zai rubuta su a rubuce wanda za a miƙa ma gwamnati ta karanta ta gani, ta kuma yi amfani da shi, ta shigar da shi cikin tsarin nan nata da take na sulhu da su wayannan 'yan ta'adda. Saboda haka babban dai abin darasin da za mu ce mun koya ga zuwan da Sheikh Gumi ya yi na farko shine malamai su sani cewa ba kawai su shiga masallaci su yi ta huɗu ba suna zagin shugabanni, suna fashewa da kuka, jama'a suna motsuwa, suna tsinewa shugabanni shine abin yi ba. A'a, suna da hakki na su tashi su je su samu mutanen nan, tunda su a matsayinsu na maluma za a yadda da su fiye da jami'an tsaro din, za a shaurare su. To su je su dinga jin korafinsu kuma suna musu wa'azi. In sun kawo korafinsu aka ji na gaskiya, a yi ƙoƙari a magance shi, sannan wa'azinsu ya zama yana yin tasiri. To kaga wannan darasi ne na farko da ya kamata malamanmu da sauran waɗanda suke da ilimi da sauransu su koya. Na biyu kuma, darasi na biyu shine jama'a su gane cewa tsarin nan da gwamna Matawalle ya fitar na sulhu, du mai su kansa ya san cewa tsari ne wanda shine mafi a'ala, domin kowa ya riga ya san Sheikh Ahmad Mahmud Gumi ba mutum ne da wani zai iya
jan ra'ayin
jan ra'ayin shi ya canja masa da ƙarfi ya sa amfani da matsayinsa da iliminsa ya biya wa wani buƙata ba. Duk abin da kaga yayi Ahmad Gumi, kowa ya sani cewa yardarsa cewa wannan abun shine daidai. Haka yake. Saboda haka tun da ya zo kuma har ya endorsing wani abu, ya tabbatar cewa eh, wannan shine daidai, sai ma a ƙara ƙaimi a kai, har ya godiya wa gwamna da ya je ga ruga da aka yi, ya ce kuma a ci gaba da ƙarin wannan abu. To kaga abu ne wanda yake jama'a ya kamata su fahimta cewa maimakon a dinga suka wannan shiri, a bashi ma goyon baya ne ya kamata, har a tabbata cewa an ratsa mutanen nan cikin zuciyarsu ta ɗan adam an
taimake ka. Bayan dawowar mai daraja gwamna daga dogon hutu da ya tafi, kun kira taro na masu ruwa da tsaki ga sha'anin harkar tsaro, wato security meeting. Kuma ina ji yana ɗaya daga cikin zazzafar tattaunawa da aka yi ta sha'anin harkar tsaro, da aka yi da abubuwan da suka faru bayan gwamna baya a jihar, musamman a ibtila'in nan da ya faɗa ma al'ummar Jambako da wasu yankuna na Maradun. A cikin meeting ɗin mun samu bayanai cewa gwamna ya nuna rashin jin daɗinsa ga kalaman da shugaban majalisar sarakuna na jihar Zamfara, Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad Anka yayi, wanda shi ma mai martaba ina ji a bayanan da ya bai ya ce kamar ba a fahimci abin da lafazi ko kuma kalamansa suke nufi ba. Kuma a cikin tattaunawa mun ji an ce mai daraja gwamna ya baiwa, kuma mun ma yi labarin cewa gwamna ya baiwa mai martaba sarkin ƙayan Maradun wa'adin kwana 3 tare da shi da babban uban ƙasa, wato senior district head, su kawo waɗanda suke da hannu wajen kashe hillanin nan guda biyu ko kuma a ɗaukan musu mataki wanda ya kamata. Al'umma da dama sun ga cewa wannan abun ba kamar mataki ne wanda ba a nuna mutuntawa ga su sarakuna iyayen al'umma ba, la'akari da cewa da ɗaya ba su suke tura mutane ko kuma su suke ɗaukan makamai da kansu su ce a kashe wani ba. Ya kamata a ce kila ko za a yi wannan, mai daraja gwamna a keɓance ya yi magana da waɗannan bayan Allah, kasancewar daraja da martabar da suke da ita. Me za ka ce ga wannan tunanin na al'umma?
To, tambayar nan taka dai ta fito da ɓangare biyu ne. Ɓangare na farko shine abin da zan gaya maka game da ɓangare na farko, wani abu ne wanda ya faru can kwanan baya. Kuma ya faru ne lokacin da 'yan ta'adda suka kai farmaki ma sarkin Ƙauren Namoda lokacin yana dawowa daga Zaria zuwa nan Nan a kusa da Funtuwa aka yi attacking ɗinsa har aka kashe masa mutane har da ɗan uwansa a ciki.
Gusau. Guda takwas.
Kuma Sarkin Zamfaran Anka ya kai masa Ta'aziyya da kuma jajantawa na abin da ya faru.
ta'aziyya.
To a gurin aka sami wani ɗan jarida da ya masa interview. Aka yi da Hausa, aka yi da Turanci. To ita wannan interview da Hausa da Turanci da aka yi, ban san an yi ta ba dan lokacin ma muna Abuja. Kawai sai muka ga a jaridu an buga cewan Sarkin Zamfara Anka ya ce yana sukan irin tsari ma da gwamna yake yi na 'yan ta'adda, cewan ai shi ba a yin negotiating da ɗan ta'adda. To kaga wannan, duk wanda ya ga wannan a jarida, sarkin sarakunan jiha na majalisar sarakunan jiha, To ba baraka ba dai, za a iya cewa kamar wato an nuna rashin goyon baya ma gwamnati kenan.
zai ce to akwai baraka.
Ka gane?
Na'am.
So kaga kuma abu ne wanda yake dole a yi bincike a gani. To ko a nan lokacin ni kaina da na gani, wallahi direct abin da na fara yi shine shi sarki na kira kawai a waya. Na kira shi, muka yi magana da shi, ya ce min to ba a fahimce shi ba. To sai ya turo min da ainihin ma interview din, shi ya turo min na ganta.
Audio ɗin.
Audio din na ji. Da na shaurare ta, na ji Hausa, na ji Turanci. To sai na tambaye shi, na ce, "To sarki, wani mataki ka ɗauka?" Sai ya ce min to gaskiya shi matakin da ya ɗauka, ya ce su rubuta
Rejoinder.
Su rubuta press release su bayar, wanda za a yi amfani da shi suna disclaiming wannan magana. To sai na ce to wannan yayi, amma idan aka rubuta sai an magana saboda a samu 'yan jarida su clarifying, a bayyana abin da ainihin kake nufi.
A bayyana.
To shi secretary na council har ya kira ni, ya ce min eh, sun rubuta kuma sun tura wa chairman na NUJ akan a bayar. Ba ni gari lokacin gaskiya. To ni na ɗauka ma an yi, amma ba mu ga wani labari a cikin jarida wanda ya countering wani abun ba.
Wanda ya countering abu.
Kuma na sake magana ma shi secretary na council, sai yake gaya min cewa ai wanda ya tura ma chairman na NUJ ne yana cewa akwai technical problem na kaman abin bai keying into abin yan jarida ba. Ka gane, wasu abubuwa dai hakan nan.
To ba to in dai ka fahimci yaren, a matsayin ka na ɗan jarida, me naka ciki?
To shine to shine ba.
Sai ka buga.
To in takaita maka dai duk wannan dogon bayani kawai nake maka. Amma ma'ana shine gwamna impression da aka riga aka bashi shine sarki yayi wannan magana. Ni kuma ba zan fito ne magana da yawun gwamna ba, saboda dalili ba daidai ne ma gwamna ya fito yana countering maganar da sarki ya faɗa a jarida ba.
Gaskiya.
Ba daidai ba ne.
Ba daidai ba ne.
To har Allah ya sa gwamna kuma ya tafiya. Ka gane? Baya ma ƙasar. To ko da ya dawo aka zo aka zauna, to a gaban sarakunan gaba ɗaya shine gwamna ya wannan magana, ya ce ga abin da aka gaya masa sarkin Anka ya faɗa. To in akwai wani sarki wanda yake goyon bayan wannan magana, sannan da shi sarkin Anka duk su faɗa a wannan gurin, idan sarakuna da sauran stakeholders da maluma duk suna gun, in ba a buƙatar wannan peace process ɗin, wallahi abun zai ajiye shi, an daina kenan. Abin da ya gaya musu kenan. To yana faɗan wannan magana sai ce ya ba su izini su yi magana a matsayinsa shi kuma na chairman na sarakuna. Sai ce to gaskiya ba a fahimce shi ba ne. Abin da ya faɗa shi ne
Thunder Blowers Online TV.
Thunder